A yanzu dai a iya cewa wato an ɗauki mataki wanda ake ganin cewa za a ɗauki hukunci a kan Ɗan Bello, wato a kan wato barkwancin da yake gabatarwa, musamman ma wanda ake ganin cewa yana tona asirin gwamnati ne a wannan lokaci. Ana dai ganin cewa wannan mataki da ake ganin cewa za a ɗauka a kan Ɗan Bello, musamman ma a kan wato irin sababbin bidiyoyin da yake saki a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, wanda kuma ana ganin cewa tonon silili ne ga wasu manyan ƙasa waɗanda ake zargin su da almundahana, musamman ma da kuɗin 'yan ƙasa. Wannan na zuwa ne tun bayan lokacin da wato aka gabatar da hidimar zanga-zanga a Najeriya, wanda kuma na ɗaya daga cikin abin da ya sa Ɗan Bello ya miƙe tsaye wajejen ganin cewa ya yi wato irin bidiyon da ya saba na barkwanci. To amma sai dai kuma tuni yake taɓo wasu ɓangarori, musamman ma ga waɗanda ake ganin cewa 'yan lele ne a cikin wannan gwamnati. Shi ya sa ake ganin cewa Ɗan Bello na cikin tsaka mai wuya a kan wannan mataki da ya ɗaukan ma kansa na yin wannan sabon salo, musamman ma da dai ba a damu da Ɗan Bello ba. To amma a wannan lokacin, tun bayan da ya hito yake fallasa wasu sirrace-sirrace da gwamnati ke gabatarwa, ko kuma a ce wasu waɗanda suke cikin gwamnati suke gabatarwa. Tuni dai hankali ya koma kan Ɗan Bello, inda a yanzu ake bibiyar Ɗan Bello sosai, wanda ake ganin cewa abubuwan da yake yi ya kamata, musamman ma ga ɓangaren magoya bayansa. Tuni dai ake ganin cewa gwamnati ka iya kama Ɗan Bello akan irin wannan wato hotuna ko kuma wannan bidiyoyi da yake saki na barkwanci, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Sai dai tuni wasu ke ganin cewa kamar Ɗan Bellon yana yi ma wasu ɓangarori aiki ne, musamman ma yadda ake ganin salon siyasar Najeriya a kodayaushe tana canzawa. Sai dai kuma tuni wasu ke ganin cewa Ɗan Bello abin da yake gabatarwa ba zai yiwu a kira shi a matsayin cewa wai wani ne ya sa shi ko kuma don ya ɓata siyasar wani ba. Tuni dai ake ganin Ɗan Bello na taɓo ɓangarori da yawa, musamman ma na tonon silili, musamman ma a ɓangaren wato irin barkwancin da yake gabatarwa. Ɗan Bello dai na ɗaya daga cikin waɗanda yake tashe, musamman ma a yanzu a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Tuni dai ya taɓo ɓangaren abin da ya shafi wato tsohuwar gwamnatin jam'iyyar APC da ke Kano, wanda hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa wato Ɗan Bello ya taɓo mafi haɗari. Sai dai wasu na ganin cewa ko da Ɗan Bello ya taɓo wannan ɓangare, gaskiya ce ya faɗi. Sai dai kuma tuni Ɗan Bellon a duk yadda yake gabatar da wa'innan wato comedy nashi na zamani na wato barkwanci da aka san shi da shi, sai dai ba a jin yana ambato sunan wani ko kuma ya faɗi sunan wata, wanda ya sa hakan ake ganin cewa kama Ɗan Bello yana da wahala idan aka yi duba da irin salon da yake gabatarwa a lokacin da yake gabatar da barkwancin shi. Sai dai Ɗan Bello a yanzu dai shi ne mutumin da aka fi gani cewa wato bidiyon shi na yawo ko kuma yana trending a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Tuni dai aka ci gaba da bibiyar Ɗan Bello, inda Muhuyi Magaji, wanda shi ma babban jami'i ne a jihar Kano, wato a ɓangaren wato yaƙi da ɓangaren cin hanci da rashawa. Tuni dai aka jiyo cewa wani bidiyo da Ɗan Bello ya hitar wanda yake nuna almundahana da aka gabatar a lokacin da wato tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take gabatarwa. Sai dai tuni Muhuyi Magaji ya ce a abubuwan da Ɗan Bello ke hasasowa a ciki ko kuma yake faɗowa a ciki, akwai abubuwan da sun ma fi haka, kamar yadda wato Muhuyi Magaji ya yi bayani da wato kafar sada zumunta da muhawara ta DW, wato wadda aka fi sani da DW wato Hausa Online.